اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. فوقيهم الله شر ذلك اليوم ولقيهم نذرة وسرورا. Jiya an faɗi cewa masu cewa inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Da su baka dai haka sai Allah ya ce sai na kiyaye su sharra zalika yawm, sharrin wannan rana na ranan kiyama, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana ya fito cikin masallaci a Madina, ya ce na ga mamaki jiya, na ga wasu mutane daga al'umma na mala'ikan mutuwa ya zo don ya karɓi ransa, sai biyayya ga mahaifinsa ya zo ya mai da mala'ikan. Ma'ana rayuwa akan ce akan tauye mutum rayuwa, akan ƙara masa rayuwa, ba wai ƙarawa ake ko ragewa ba. Adadin rayuwar duniya da za ka yi Allah ya sani, adadin rayuwar barzahu Allah ya sani. To idan mutum ya ƙi biyayya ga iyaye sai Allah ya rage rayuwar duniya sai a kai shi kabari. Idan ya yi biyayya ga iyaye sai a rago rayuwar kabarin a kawo shi duniya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wani mutum mala'ikun mutuwa sun zo za su karɓe shi, sai zama mai biyayya ga iyaye, sai aka maida su aka kara masa rayuwa. Na ga wani mutum daga al'umma na an shimfiɗa masa azaba a kabari, sai alola ya zo ya tsamar da shi. Na ga wani mutum daga al'umma na shaidanu sun kewaye shi, zikirin Allah ya tsamar da shi. Na ga mutum daga al'umma na mala'ikun azaba sun kewaye shi, a zikirin shi ya tsamar da shi. To haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ga abu kaza, ya ga abu kaza, ya ga kaza, har ya kai inda ya ce na ga wani mutum daga al'umma na ya faɗa wuta, amma hawayen da yi na kukan tsoron Allah ya tsamar da shi. To Allah ya ce wannan rana saboda sun ce inna ma nuridu kullun layi, Allah ya kiya su sharrin wannan rana. Walaqahum adahum, ya ba su naratan abu mai kyau, wa ilatan da haske fi wujuhihim a cikin fuskansu, wa sururan da farin ciki, wa jazahum ya saka masu jannatan aljanna bima sabaru bi sabrihim da haƙurinsu. Ba abin da zai sa mutum ya shiga aljanna sai haƙuri. As-sabru ala da'ati wa sabru anil ma'siyati. Haƙuri da ma kashi biyu ne. Haƙuri ka bi Allah duk wahalan da yake bin Allah kai haƙuri ka bi. As-sabru anil ma'siyati, kai haƙuri ga dukkan daɗin sabon Allah ka bar shi. Sai kuma wani haƙuri na masiba da Allah zai ɗoro maka na yau daban na gobe daban. Dama ya gaya maka wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashir as-sabirina. To Allah zai kawo maka bala'in yau daban, wani lokaci na yunwa, wani lokaci na ciwo, wani lokaci na bacin rai, wani lokaci a turo maka makiya. Haka nan dai rayuwar yake. Duk wanda kaga ya zama wani abu to yayi haƙuri ne. Bai yiwa kaga mutum ya zama wani abu ba tare da haƙuri ba. Har suna cewa khaza'ilul minan ala khaza'ilul mahal, taskan baiwan Allah yana kadarkon wato jarraba ne. Allah bai kai mutum wani wuri sai ya jarraba shi.
To saboda haka Allah ya ce wa jazihum bima sabaru jannatan wa harira. Dole mutum ya haƙuri a duniya, duk abin da ka gani an yi maka, Allah ne ya turo a yi maka. Ko a gida ne ka ga mutum an tsangwame shi, in yayi haƙuri za ka ga zama wani babban mutum. Ko mace ce a gida aka dame ta, ta yi ta haƙuri, wata rana za ga 'ya'yanta sun zama wani abu. To da haka haƙuri, ba wani inda Allah zai ce yana tare da mutum sai wajen haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Shi za a ce a nan wajazehum bima sabaru jannatan wa harira. Ba bala'in duniya irin Allah ya sa maka son abin da ba zai baka ba. Bala'i ya kare kuma ya hana ka haƙuri. Ya sa maka son abin da ba zai baka ba kuma ya hana ka haƙuri. Wahala ba zai kare ba. Kai yau ka kasa, gobe ka kasa, gobe ka kasa. To Allah ya azurta mu da haƙuri. Aljannan nan jannatan wa harira, da tubabin alhariri, muttaki'ina suna kishinkiɗe, halin min marfu'in ay adkhaluha al-muqaddar fiha alal ara'iki, bisa gadaje, as-surur fil hijal, gadaje a kewaye da labule. Ashe in kaga ana zaman kujera, mulki bai cika ba. Lahira ba a faɗin kujera, sai dai gadaje. Gado ne, gadon nan kuma an kewaye da lullubi, an yi masa ado da matasai ko ta ina, an kishinkida a ciki. La yarawna, ba su gani, fiha a cikinsa, shamsan rana, ai la yajiduna, ba su samun rana, don lahira ba rana babu dare, haka yake kowane lokaci. Ba shamsan rana, wala zamhariran ko zamharir. Zamhariru shine karan lokacin hunturu. La harran wala bardan. An ce zamharirun nan alkamar wata, fahiyya muli'atun, mai haske ne, min gairi shamsin wala kamarin. Wato shi zamharirin nan abin da yake faruwa, jahannama ne da Allah ya sa mala'iku suka hura ta, ta huru, ta huru, ta huru, ta kai ƙara wajen Ubangiji: ya Ubangiji, an hura ni, na huru, na rasa abinci, ina neman abinci a kamini. Sai Allah ya ce to an mata izini ta yi numfashi sau biyu a shekara. To numfashi ne yake fitinan mu fa. Idan ta yi numfashi ɗaya shine zafin da muke fama da shi, numfashi ɗayan shine sanyi. To ƙaran da kake ji a cikin sanyin nan shine zamhariru. In ana iska ana ƙara, ka ji wani irin sanyi. Allah ya ce aljanna babu, ba ranar da zai ƙona ka, ba wannan zamhariru. Wadaniyatun qaribatun arbun ala mahalli la yarawna, ay ghayra ra'ina zilaluha, inuwan itacen aljannan, daniyatun mai kusata ne, alaihim akan su, minun da gare su, shajaruha itacenta, ba wai itacen ta kan yi inuwa ba, dama ba inuwan wurin. Wa zullilat, an hore, qudubuha, abin ɗasanta, tazlilan horewa, udniyat siya simaruha, an kusa ta 'ya'yan itacen aljanna automatic. In kana kwance, 'ya'yan itacen aljanna ya zo inda kake, ba sai ka tashi ka yi giba da dutse ba ko ka sa makata ba. A'a, in kana kwance za ka ɗiba, in kana tsaye za ka ɗiba, in kana rigingine ma. Shine mai tafsiri ya ce fa yanaluhul qa'imu wal qa'idu wa mullaju. 'Ya'yan itacen nan wanda yake tsaye zai ɗiba, wanda yake zaune zai zauna zai ɗiba, na kwance ma zai ɗiba. Wa yutafu alaihim, za a kewaya a kansu, bi aniyatin da ƙwarya, min fillatin na azurfa, wa akwabin da kof a akadahin bila uran kanar, wanda ta kasance kawariran karau, wato irin wanda ake ganin abinci a ciki kamar kwalba. Kawariran.
قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Kawariran wato tangaran ne, min fillatin na azurfa, ai annaha min fillatin yura badinuha min zahirha, ana ganin abin da yake ciki daga baya, kan zujaji kaman karau. Qaddaruha, masu kewayawa suna ba da moɗayen nan sun kaddara taqdiran ala qadri lisharibina min ghairi ziyadatin wala naqsin. Wato idan za su baka ruwan da za su baka na aljanna, za a kawo daidai cikinka, Ba zai kasa maka ba, ba zai wuce cikin ba. Shi ce qaddaruha, ba irin ba gidan aljanna ba ne wani yafi wani ci, wani mai zari ne, wani a duk cin iri ɗaya ne. Su masu bayarwan sun san gwargwadon abin da za su baka, wanda ba zai kasa maka ba, ba zai wuce iyaka ba. Wa zalika alazu sharab, ce wannan shine abun sha mafi daɗi. Wa yusqawna, ana shayar da su fiha a ciki, kasan ay khamran giya, kana mizajuha, wanda abin gaurayawan gidan nan matun zanjabihi zanjabilan ne, zanjabilun nan ainan wani idon ruwa ne, badalun min zanjabil fiha a cikin aljanna, tusamma ana ambaton wannan ruwa Salsabila, yani anna ma'ahu ma'aha ruwan ta zanjabil alladhi yusalazu minhu al-arabu, wanda larabawa suke jin daɗin shansa, wato inda yake da daɗi, sahalil masagi fil khalqi, mai sauƙin haɗiya a makogoro. Wa yadubu alaihim wildanu, ƙananan yara za su dinga ɗawafi a kansu, mukhalladuna, ababen dawamarwa. Wato su gidan aljannan, kamar yadda a duniya kowane gida yana son a ga yara, to za a kawo, za a halicci wasu yara, yaran nan mukhalladuna ba za su canza ba har abada, haka suke. Kamar yadda yan aljanna yan sun shiga suna nan a matsayin su ba canji, dan duniya ne ake samun canji daga yaro a zama tsoho a ta kwarkwashe, can babu, daidai ake. Haka nan yaran nan da aka halicce su a aljanna mukhalladuna suna nan a yaran kowane lokaci. Wasu ka ce 'ya'yan muminai ne wanda suka mutu, ko kuwa 'ya'yan kafirai wanda suka yi imani ba suka shiga aljanna. Wasu ka ce a'a, wasu ne dai Allah zai halitta, waɗannan yaran suna nan a yaran su, la yashibuna, ba za su taɓa yin furfura ba. Iza ra'aytahum, idan ka ga waɗannan yara, li husnihim hasibtahum, sai ka zace su, li husnihim, saboda kyansu, wanti sharuhum, da watsuwansu a cikin hidima, ka zace su lu'ulu'i ne mansuran, abin watsawa, min silkihi, daga zirinsa, aw min sadafi, ko daga makankarinsa. Wa huwa asamin, wato yaran za su watsu a cikin masu hidima yan aljanna, abin sha'awa. Wa idza ra'aita samma, Allah ya ce wallahi in ka ga wancanan ka wurin, ai wajadta ru'yata minka fil jannati, ra'aita na'iman, ka ga mulki ni'ima. Jawab idza la Yusuf, wanda ba a sifantawa, wa mulkan, da mulki, kabiran, mai girma, wasi'an, mai yalwa, la ghayata lahu, wanda ba iyaka gare shi. Da ashe kaga mulkin duniya a munasaban na aljanna ko dan gadi bai kai ba, don annabi ya ce adana ahlul jannati manzilatan, na baya bayan aljanna matsayi, wanda zai duba a cikin faɗin mulkinsa tafiyan shekara 1000, tafiyan shekara 1000 duk nasa ne da abin da yake ciki, yana ganin farkonsa daga ƙarshensa. To shine Allah ya ce idza ra'aita samma ra'aita na'iman, ka ga ni'ima, wa mulkan kabira. Allah ya ambaci mulki babba, duk wannan abubuwan da yake ciki naka ne, da ka kira gaba ɗaya za a zo. Alihum siyab.
عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Lam aliyahum siyabun fawqahum fa nasbuhu, cewa aliyahum ala zarfiyati, wa huwa khabar al-mubtada ibadahu siyabun aliyahum, wa fi qira'atin bi sukun al-ya'i aliyahum ko alihim, wa ma ba'dahu khabaruhu wal lamir al-muttasil bihi al-ma'tuf alayhi. Siyabun tufafin sundusin alhariri ya tabbata a kansu, hulurun kore kore bin rafi, wa istabrakin da istabrak shine dibaji, magalu da abin da ya kauri daga dibaji shine alharirin muwal baza'in, wa sundusu kuma zahiru bayansa. Wa fi qira'ati, wani karatu aksu ma zikira fiha fihima, wa fi ukhra aliyam siyabun sundusun khudrun wa istabrak, wa fi ukhra bi jarrihima. Wa hulu, ana yi masu ado asawira mundaye munduwa min fillatin na azurfa.
Wa fi mayalin akhara min zahabin lil izani, sanarwa bi annahum, cewa su yuhallawna, ana yi masu ado daga nau'i biyu, wani lokaci su sa mundaye na azurfa, wani lokaci su sa na zinari. Wa saqahum rabbuhum, ubangijin sai shayar da su sharaban, abin sha, tsahuran, mai tsarki, mubalagatan fi taharatihi, mai kaiwa matuka a cikin tsarki, wa nazafatihi, da tsaftansa, bi khilafi khamrid duniya, sabanin giyan duniya, ga wari, ga najasa, ga bugarwa, ga fadawa a rami. Ana lahira babu, sharaban dahuran, ga tsarki, ga kamshi, ga daɗi. Inna hadha an-na'im, hakika wannan ni'ima da Allah ke faɗa, kana lakum jaza'an, ya kasance sakamako ne gare ku. Wa kana sa'ikum, aikin ku ya zama mashkuran, abin godewa, ma'ana mashkuran nan maqbulan, abin karɓa, mardiyan, abin yarda. Idan Allah ya gode, ya karɓa kenan, ya yarda. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana, ya rasulullahi, mun sauka da alqur'ani akanka. Inna da nahnu takidu lil ismi, inna aw al fasl, mun sauka da alqur'ani akanka tartilan, a jere, ka karanta wani da abin wani. Ai fasalnahu, mun rarrabe shi, walam nunazzilhu jumlatan wahidatan, mu saukar da shi jumla gaba ɗaya ba. Alqur'ani ya saba da sauran littafan da Allah ya saukar. Attaura an saukar da shi baki ɗaya ne, Linjila baki ɗaya, Zabura baki ɗaya, amma alqur'ani Allah ya saukar da shi, ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin, sai dai shekara 23 yana sauka. Shi yasa muka yi ta samun rahama a ciki, don annabin rahama ne. Idan an kawo wani abu ya yi tsanani, sai mu yi ƙara, sai Allah ya ce to an ɗauke muku. Yasa alkur'ani za ka samu nasihu da mansuhu wajen 200 an shafe, ga ayan ana karantawa, amma kuma hukuncin an ɗauke, saboda shi annabi annabin rahama ne. Amma sauran littafai an kawo kenan babu, duk tsananin da ya zo haka za a bi. Shine Allah ce nazzalna alaikal qur'ana tanzila, mun saukar da shi wato daban-daban, mun rarrabe. Ya rasulullah, fasbir li hukmi rabbika, ya haƙuri da hukuncin Ubangijinka, alaika kanka, bi tabligi risalatihi, da isar da manzancinsa. Wala tudi, karkabi, minhum, daga cikin su kafiran nan, alkuffar, asiman, mai yawan sabo, au kafuran, manya-manyan kafirin da suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi Allah ya ce karkabe su. Asiman nan shine Utbatu ibn Rabi'a, mai bayyana sabo, ba ruwan shi, ba abin da ya dame shi. Shi kuma kafuran, mai yawan butulci, Walid ibn Mughira. Allah ya ce ya Rasulullahi, karkabe waɗannan banzayen mutane, domin qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, su suka ce ma annabi waɗannan guda biyu, irji an hadha al-amri, ka bar wannan al'amari, ka jawo baya, ma'ana wai ya bar kira zuwa ga Allah, tauhidi. Shi Allah ya ce kar ka bi waɗannan banzaye. Wa yajuzu an yurada kullu asimin wa kafirin, ko da yake sunan waɗannan mutane biyu suka fito, to ya halatta ce ma annabi ba wai su kaɗai ba ma, duk wani mai sabo kar ka bi shi, duk wani kafiri ko da ba su ne kar ka bi shi. Ai la tudi ahaduhuma ayyam kana, kowane ne shi, fi ma da aka cikin abin da ya kira ka ilaihi zuwa gare shi, barin Allah ai sabo ne, kafirci ne. Min ismin, daga sabo, au kubrin, ko kafirci. Ma'ana ana yi da annabi ne kuma ana yi da al'ummansa. Idan wani ya kira ka cewa ka sabon Allah, Allah ya ce kar ka bi shi. Idan ya kira ka zuwa kafirci, kar ka bi shi. Domin da suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, Utuba da ya ce ma annabi, ana uzawwijuka ibnati wa asuquha ilayka min ghairi maharin. Wai shi Utbatun kenan, kai ka bar wannan abin da kake, abin da zan saka maka in ka bari, zan daura maka aure da yata, ka san ni wane ne, zan kawo maka ma ba sadaki. Shi kuma Walidu ya ce ni zan baka kuɗi sai ka yadda, sai ya ishe ka, ka dawo ka janye wannan al'amari, ka dawo mu bauta mu gunkin tare. Sai aya ta zo kai ce kar ka bi su, banzayen mutane ne. A wasu isma rabbika, kai dai ka ambaci ubangijin ka, fi salati, a cikin sallah, bukuratan wa asila. Bukuratan safiya, ma'ana sallan asuba kenan, wa asila da sallan azhar da la'asar, yani alfajr wal asr wa zuhr wal zuhr wal asr.
Baka gani inda Allah subhanahu wataala ya rubuta alqur'ani sallan azhar raka'a kaza, la'asar raka'a kaza, magariba raka'a kaza, asubahi raka'a kaza, isha'i raka'a kaza. A'a, Allah dai ya fallanta ma annabi salloli guda biyar ya dawo da su. Lokacin azhar ya zo sai ga Jibrilu ya zo shi, ya Rasulullahi, tashi mai sallah an gwada maka yadda ake yi. Ya yi sallah raka'a huɗu ya sallame, ce wannan shine azhar. La'asar ya zo ya sake dawowa ya koya masa raka'a huɗu, magariba ya koya masa raka'a uku, isha ya koya masa raka'a uku, asubahi ya koya masa raka'a uku. Shine alqur'ani ya kawo wannan. Domin abin da suke ce waɗancan asimun da kaburan wai ya daina sallah ya dawo ya yi bautan gunki. Allah ya ce a'a, kai dai ci gaba da sallan ka bukuratan wa asila. Na sallan asubahin nan ayi da kai kuma asil wato in an lura rabin rana ne, daga rabin rana asubahi ƙarshen dare. Shi kuma azahar yana yi farkon rabin rana. Idan rana ya hudo da safe ya kai rabi daidai, to an gama wannan rabin za a shiga wani rabi, sai ya zama asil. Shi sa ake ce zawwal. Idan rana ya kai tsakiya ya gushe, to asili kenan. To al'asar kuma za ka kuma a wannan tsakani kamin magariba. Wa min al-layli fasjud, kuma da daddare na.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Wa min al-layli fasjud, da daddare kuma kai sujada lahu gare shi. Yana nufi a nan ya'ani al-maghrib wal isha, magariba da isha'i. Allah yana son al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka zaɓin masu wasu lokuta na gefe da gefe don su samu rahama. Mala'ikun aikin dare da suke bin kowane bawa za su zo ne farkon lokacin da ake sallan isha su yi sallama su koma. Masu karɓan aiki su zo na dare, idan sun je masu barin aikin Allah zai ce me kuka bar bawa na? Ce ai mun bar shi yana sallah. An rubuta sallah ƙarshen aikin masu aikin rana, masu aikin dare kuma farkon aikin ka sallah. Idan an zo sallan asuba nan za su haɗu kuma, wannan na tafiya wannan na komawa, sun zo sun same ka kana sallah, sun barka kana sallah. To duk sanda bawa ya zamo farkon aikin shi sallah, ƙarshen aikin shi sallah, kowane lokaci za a rubuta Allah ya ce kai na gafarta mishi. Shi yasa manzo Allah ya ce ai walu ma yukhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salat. Farkon abin da za a fara mabawa hisabi da shi sallah. Idan ta yi kyau sai a ce sauran ma du'a ƙyale, domin an karɓi sallansa. Idan ta yi ɓaci sai a juyar da komi ma, domin sallan ya tara duk arkanul islam guda biyar. Kaga sallah akwai tauhidi, sallah akwai sallan, sallah akwai zakka. Me zakka? Ka sayi riga ne ai da kuɗi. Sallah akwai azumi don ba a cin abinci. Sallah akwai haji don gabas ka fuskanta. Saboda haka as-salatu imaduddin, wa man aqamaha faqad aqama ad-din. To shine Allah ya ce ka dabu da waɗannan mutane, ci gaba da sallolinka na asuba da azahar da la'asar da magariba da isha. Sannan wasabbihu laylan dawila, kai an ƙara maka wa minan layli fatahajjan nafilatan laka a sai an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Lalle kai sallah da daddare dawilan mai tsawo. Salli ta dawa fihi kama taqaddama, kamar yadda ya gabata, min laylan nisfahu aw qismun qalila min sulusaihi aw nisfahu aw sulusahu. Wannan Allah an ƙara masa, sai kuma masu koyi da shi cewa lalle ne a tashi ai sallah da daddare. Inna haula'i, hakika waɗannan kafirai masu kiran ka ya Rasulullah, ba sa son Allah, duniya suke so. Yuhibbuna al'ajilata, suna son magaggauciya, ita ce duniya. Wa wara'ahum, suna barin yawman rana saqilan mai nauyi wara'ahum a bayan su, ma'ana ba su yi tanadi ba. Shadidan ayyawmil qiyamati, shine ranan kiyama, la ya'lamuna, ba sani ba lahu gare shi. Shi al'adan dan adam ya fi yarda da abin da yake gani, abin da bai gani ba bai dame shi ba. To duk mutumin duniya ana gaya mashi lahira, in dai ba ulul albabi ba ne sai ki kamar wani tatsuniya ne.
To shine Allah ya ce su waɗannan mutane sukan manta da lahira saboda duniyar suke gani. Nanu khalaqnahum, Allah ya ce mu muka halicce su, wa shaddadna asrahum, muka ƙarfafa gaɓoɓinsu, wa mafasilahum. Allah yana tuna maka irin yadda ya fare ka da rauni, da yadda aka halicci mutum tun yana farko Allah bai sa mashi ƙarfi a jiki ba, mai zai iya? Lokacin da aka haife ka aka za a tattare ka da tsumma, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, a ce a yi hankali fa. Ana nan, ana nan, Allah ya shigar da ƙarfi jikinka har a ganka kana gudu, har a ganka kana huda, har ka ganka kana saran ice. Allah ya ce mu muka halicce su, muka shigar da ƙarfi a gabobinsu. Wa idza shina, idan mun so, baddalna amsalahum, sai mu tafiyar da su, mu canza waɗansu su, fil khalqati, badalan musaya minhum da gare su, bi an nulikahum, halakar da su, tabdilan takidun. Wa waqa'at idza mawqi'in, shi idza ɗin nan da ya ce idza shi'ina, matsayin inni aka ce idza shi'ina. Allah ya ce in yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi azim. Li'annahu ta'ala lam yasha dhalika, bai nufi haka ba, shi ta ƙyale su. Wa idza lam yaqa, idan bai auku ba, to inna hadhihi suratu, haƙiƙa wannan sura ta zo da magana mai yawa, ta tunatar da kafirai, ta yi masu wa'azi, ta yi wa'azi. To kuma daga baya Allah ya kawo, ya ce ma annabi ka tsaya inda kake, kuma yana gaya musu cewa su ɗin nan ma Allah ya ga dama ya bar su, da bai ga dama ba yanzu zai tafiyar da su. Ya ce wannan sura tazkiratun izatun, wa'azi ne lil khalqi, ga halitta. Wa man sha'a attakhadha ila rabbih sabila, duk wanda ya ga dama ya riƙe hanyar biyayya zuwa ga ubangijinsa. An dai gaya maka sakamakon yan aljanna, an gaya maka sakamakon yan wuta, an gaya maka yanda za ka yi ka samu aljannan, shine ka yi haƙuri ka bi Allah. Wa ma tasha'una bita'i wal ya'i, ba kwa yin nufin ittikhadhu sabili, riƙon hanyar bidati da bi, illa an yasha Allahu zalika, sai in Allah ya so. Ma'ana duk sanda kaga mutum ya bi Allah, Allah ne ya ga dama ya bi shi. In bai ga dama ba, ba zai iya bin shi ba. Sai a ƙawata mishi mummunan aiki. Ya fa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'a hasana, shi ba zai ga abu mai kyau ba, kullum mara kyau yake ganin mai kyau. Yanda kake ganin kafiri bai da hankali, bai da wayo, haka yake ganin ka baka da hankali. To Allah bai so shi ba, shi yasa yake ganin kana hauka, shi ma yana hauka. Inna Allah, haqiqa Ubangiji, kana ya kasance aliman masani bi khalqihi, da halittansa, hakiman gwani fi fi'lihi, a cikin aikinsa. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah sanya mu cikin su. Yana shigar da wanda ya ga dama a cikin rahamansa, jannatihi, aljannansa. Wa humul mu'minuna, su ne mu'minai. Wa zalimina nasibuhu fi'lun muqaddarin ay aw ada yufassiruhu a'adda lahum azaban alima. Su ko azalimai Allah ya tanada musu azaba muliman mai radadi. Wa humul kafirun, su ne kafirai.
سورة المرسلات مكية وهي 50 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا.
Suratul Mursalati, sura kenan wanda Allah subhanahu wata'ala yake faɗin halittan da ya yi da mala'iku masu aiko da iska. An ce wannan ta sauka ne akan annabi a daren da ya gamu da aljannu. Wal mursalati, Allah ya ce ya rantse da masu aikowan urfan, iskoki, arriyahu, iskoki, mutatabi'atun, masu bin juna, ka urfil farasi, kaman gashin bayan doki, ya tulu ba'dahu ba'alan, sashi na bin sashi. Wal asifati, Allah ya rantse da iska mai bugawa, asfan bugawa, arriyahu shadidatu, iska mai tsanani, kaji kaman guguwa ya zo ya buge kowane abu. Wannan shirati nashira, Allah ya rantse da iskoki masu ɗiban ruwa su kai wani wuri. Arriyahu tanshurul matar, iskokin da suke watsa ruwa in an yi hadari, iska yake kora shi ya kai bakin inda Allah yake so a kai ruwan. Wal fariqati farqa, Allah ya rantse da ayoyi na Alqur'ani Masu rabe ƙarya da gaskiya. Wal fariqati, masu rabewa farkan. Ayatul Qur'an tufarriqu, wanda take rarrabewa, bainal haqqi, tsakanin gaskiya, wal batil, da ƙarya, wal halal, takan rabe halal, wal haram, da haram. Fal mulkiyati zikira, Allah ya rantse da mala'iku masu kawo wahayi, ayin mala'ikatu tanzilu bil wahyi ila al anbiya, wanda suke sauka da wahayi zuwa annabawa, aw rusul, koko manzannai, yalqauna, da suke jefa wahayi, ila al umami, zuwa al'umma, udhran aw nuzra.
أو نذرا. إنما توعدون لواقع. وإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت.
Na udhran aw nuzuran lil i'zari aw lil inzar. Mala'ikun nan suna kawo wahayi ne uzuran don a karɓi hanzarin ku, koko nuzuran don gargaɗi. Hanzari shine in ka saba ma Allah ka tuba, in ka tuba Allah zai karɓi hanzarinka. A nuzuran kuma gargaɗi, Allah yana maka gargaɗi, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Wa fi qira'atin bilam mizali uzuran na nuzuran, wa fi wa qura bilam mizali uzuran. Innama tu'aduna, wallahi abin da ake maku alkawari kafiran Makka, min albasi, na tashin kiyama, wal azab, da azaba, lawaqi'un, wallahi mai aukuwa ne, ka'inun la mahalata, tabbatacce ne. Allah ya riga ya yi ya gama, ba wai zai yi ba ne. Shi a wurin Allah duka abin da zai faɗa zai ce ya gama, ba makawa. Rana ne faizan nujumu, yayin da tauraron nan da muke gani a sama mai haske, ɗumisat, aka shafe hasken, kaga tauraro ba haske. Wa idza sama'u, yayin da sama, furjat, aka kece ta, ta zubo da abin da yake cikin ta. Mala'iku gaba ɗaya na saman za su sauka lokacin da aka tara al'umma a wajen taron kiyama. Allah zai ce hori mala'ikun sama na farko ta kece a kewaye al'umma duk halitta baki ɗaya, na biyu su kewaye, na uku, sai an yi kawanya bakwai. In an gama Allah ce ya masharar jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ina mai rikici a gudun mu gani. To Allah ya ce wannan ranan a kewaye mala'ika ɗaya an ce ya bugi halittan ma duk su mutu, za su mutu, ga yanan ƙawanya bakwai. Wa idhal jibalu, yayin da duwatsun duniya, usifat, kuttitat, aka dandake ta, wa suyirat, aka baje ta gaba ɗaya. Wa idha rusul, yayin da manzanni
الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدريك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين.
Wa idha rusulu, yayin da manzannai, waqitat, aka sa masu lokaci, bil wawi wal hamzi, ko uqitat ko wuqitat badalan minha, ay jumi'at, aka tara su, li waqatin, ga lokaci, li ay yawmin, ga wani rana ne, li yawmin azimin, rana babba, wajilat, wanda aka tara su, li shahadati ala umamihim, shaida akan al'umman su, bi tabligi, da isarwa. Ranar iyayen an gama tara kowa, ba wanda zai iya zuwa wajen Ubangiji sai Annabi Muhammadu. Shine al'umma za su taru cikin wahala, za su taru cikin zuba, rana yana ta farfasa kwanya, kafa na kan kafa, a rasa yadda za a yi. A ce a je a nemi taimako mana, a je wajen Adamu ya ce ban isa ba, ku je wajen Annabi Nuhu ya ce ban isa ba, ku je wajen Ibrahim ya ce ban yarda ban isa ba, ku je wajen Nuhu Musa ya ce ban isa ba, ku je wajen Annabi Isa ya ce ban isa ba, amma ku je wajen Muhammadu Rasulullahi. Dan je wajen Annabi Muhammadu ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni kadai na isa. To idan an je, ya je gaban Ubangiji ya faɗi ya sujada, Allah ya ce irfara saka wasaltoda daga kanka ka roƙa a baka. Sai ce ummati, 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 al'ummata, al'ummata. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakunu rasulu 'alaykum shahida. To lokacin ne Allah ya ce ujilat, an sa lokaci a kira annabawa, a kamo Annabi Nuhu tukunna. Nuhu zo, yaya maganar sako? Ai na isar. Ina al'umman Nuhu? A'a, ma atana min nazirin, ba mu ga kowa ba.
Allah ya ce to Nuhu ka shiga magana, waye shaidan kai? Ce ummatu Muhammadin, al'umma annabi Muhammadu. Ko al'umma annabi mun shaida ai Nuhu ya isar da manzanci. Wa gaya maku? Annabi Muhammadu. Annabi kai ka gaya masu? Ya ce ni na gaya musu. Kai wa ya gaya maka? Ce Jibrilu. Jibrilu ya ce Allah kai ka aiko ni, magana ya kare. To shine Allah ya ce di faslul khalaiq, nan za a fara, amma ba za a fara shigar da kowa ba sai an shigar da masoya Allah, masoya annabi Muhammad. Duk annabawan ku dakata sai mai gida ya gama shiga, annabi zai fara shiga da nashi tukunna. Na'am, ai fa wa ma adraka, me ya sanar sheka ma yawmal fasli, menene ranar rarrabewa? Ta hanyoyin tsoratarwa ga shaninta. Wailun kalman azaba ko wani korama ne a cikin jahannama. Annabi ya ce urilal alayyi jahannamu falam ara fiha wadiyan a'zamu min alwaili. An nuna mini wutan jahannama, ban ga wani korama wanda ya fi girma kaman wailu ba. Allah wailun azaba ya tabbata yawma idhin lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Haza wannan wa'idun narko ne lahum gare su. Allah yana gaya masu cewa ku mutanen Makka da ku al'umma annabi da kuke jin zan halakar, abin yana da wuya ne a gare ni. Alam nuhlikil awwalina, ba mu halakar da na farko ba, bi takzibihim, ai kuna ji an halakar da mutanen Nuhu da ruwa, an halakar da Adawa, an halakar da Samudawa, an halakar da mutanen Salihu. Ai a halaknahum, mun halakar da su. Summa nutbi'uhumul akhirin, sannan za mu biyar da su wanda suka biyo baya, mimman kazzabu, daga wanda suka karyata, ka kuffari Makka, kaman kafiran Makka. Inda Allah yawa annabi, annabin rahama ne shi, Allah ba zai halakar da al'umman annabi gaba ɗaya kamar yadda yake halakar da al'umma na da ba, sai dai ya kawo azaban ga wanda suka yi. Fa nule kuma mu halakar da su. Kazalika mislu fi'lina bil mukazzibina, misalin aikatawan mu da masu karyatawa, naf'alu muke aikatawa bil mujrimina, masu laifi, da kulli man ajrama, duk wanda ya laifi fi ma yastaqbalu, fa nulikum halakar da su. Wailun azaba ya tabbata yawma idhin lil mukazzibina, ga masu karyatawa.
ألم نخلقكم من ماء مهين وجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا.
Alam nakhluqukum, Allah ya ce shin wai ku kafiran nan menene kuke, mai ma kuke takama da shi? Shin ba mu halicce ku min ma'in daga ruwa mahinin rarrauna ba? Ruwan nan fa shine maniyi, mu muka ga dama muka halicce ku da shi, rauni ya kai rauni. Waja'alnahu, muka sanya maniyin, fi qaririn, a cikin mahaifa, makinin tabbatacce, harir, wanda ko iska bai shigansa. Wa huwa rahimu, shine mahaifa. Muka yi shi ila qadarin, zuwa lokaci ma'alufin sananne, waqtul wuladati, lokacin haihuwa. In Allah ya ga dama ai wata 9, in ya ga dama ya kwanta ya shekaru. Ila qadarin, zuwa lokaci ma'alumin na sananne. Wa qaddarna ala zalika, ba qaddarna, muka samu iko, ala zalika, bisa haka. Fa ni'ma ma dalla alqadiruna, masu ikon yin hakan na hannu mu. In kana ganin kai wani abu ne, to ga asalinka an gaya maka, mani ne mai ɗoyi walakantacce. Allah ya sa ka inda ya ga dama yi ka yadda ya so. Wailun azaba ya tabbata yau mai izin yayin nan lil mukazzibina, ga masu karetawa. Ka zo duniya ka yi abin da ka yi, Allah zai kashe kai. Ce to wai shin don rigiman ka dai ba a ƙasa kake ba? Alam na da alil arla kifata, ba mu sanya ƙasa shine matattara ba? Bayan ƙasa rayayyu, ƙasa matattu. Duk dai a ce min ha halaknakum wa fiha nu'idukum wa min ha nukhrijukum taratan ukhra. Dan rigiman ka dai a ƙasa ne, ba za ka iya hawa sama ba. Naka lan tablugal jibala wa lan tahriqal arla wa lan tablugal jibala tula. Na'am, haya'an raya.
أحياء وأمواتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Na'am, haya'an rayayyu ala zahariha, suna bayan ƙasa.
Wa amwatan, matattu, fi badniha, suna cikin ƙasa. Tun daga yayin Adamu haka yake, ba wanda ya taba hawa sama, ko ya je ma ya sako. In kana raye dai kana bayan ƙasa, in kana mutu kana cikin ƙasa. Waja'alna, muka sanya, rawasiya, duwatsu, fiha, a cikin, shamikhatin jibalan, duwatsu, murtafi'atun, madaukaka. Wasqainakum, muka shayar da ku, ma'an, ruwa, furatan, mai daɗi, azman. Allah da iko, ruwa, wani ruwa inda can aka ajiye ka ba za ka iya sha ba. Akwai ruwan gishiri, akwai tekun kanwa, amma ya baka ma'un furat, ruwa mai daɗi. Waye hakan ba Allah ba? Na azman mai daɗi. Wailun, azaba ya tabbata, yau mai izin, ranar nan, lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Wa yuqalu lil mukazzibina, ana ce ma masu karyatawa ranar kiyama, in daliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun. Shikenan, ku kama hanya ku tafi zuwa abin da kuka kasance kuna karyatawa na azaba, ku tafi azaban. Yau gashi kun gani kuru-kuru. In daliqu, ku tafi, ila zillin, zuwa inuwa, zi salasi shu'abin, ma'abocin reshe guda uku. Shi inuwan nan ba inuwa ne na arziki ba, dukhanu jahannama, wutan hayakin jahannama ne. Izar tafa, idan yayi sama, iftaraka, zai kasu kashi uku, li azamatihi, saboda girmansa. Shine ce ila zillin zai salasu shu'ab, la zalilin, ba mai tabbataccen inuwa ba, yuzillahum, da zai inuwantar da su, min har zalika yawmi, daga zafin wannan rana. Wala yughni, bai wadatarwa, ya ruddu anhum shay'an, ya mai da wani abu na gare su, min lahabi, na kunan wuta. Innaha, hakika ita wutan, tarmi, tana jifa, bi shararin, da tartsatsi, huwa ma ta dayara min ha, abin da yake tashi daga wuta, kal kasari, kaman babban gini, min albina'i fi azamatihi wa irtifaihi. Haka ga tartsatsin wutan yayi sama, ka ce babban gini ne. Ka annahu, ka ce shi, jimalatun, raqum ma ne, jamu jamalatin, fi qira'atin jamalatun subrun, turi fi hayatiha wa launiha. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, shirarun nasi aswadu kal qair, wato tartsatsin wutan zai zamo baki kaman man gelo. Wal arabu, larabawa, tusamma sudul ibil subran, idan sun ga bakaken raƙon masu kan ambace su turi-turi, saboda bakin ya gawarai da turi. Wakila an ce subrun bil ayati bi ma'ana sudu, wakila la. Wa shararu jam'u shararatin, wa shiraru jam'u shiraratin, wal khairu al qar man qar. Wailun, azaba ya tabbata, yawma idan, ranan nan, lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Haza.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Haza ay yawmul qiyamati, ranan nan na kiyama, yawmun, rana ne, la yantiquna fihi bi shay'in, ba su iya maganan komai. In kaga mutum yana magana bai ga wuya ba ne, in ka ji kuka ma ana kuka, wuya bai wuya ba ne, to ba magana. Wala yuzana lahum, ba a masu izini, fil udri, cikin yankan hanzari, fa ya'taziruna adabun ala yuzana min gairi tasabbubin anhu, fa huwa dahilun, ya shiga fi hadhihi nafi, ba za a yi masu izini ba, ba su a magana, ba a masu izini kuma. La izna fala tizara. Wailun, azaba ya tabbata, yawma idan, ranan nan, lil mukazzibin, ga masu karyatawa. Allah zai ce masu hadha yawmul fasli, yau ɗin nan, ranan nan da kuke gani, ranan da kuke karyatawa ne a duniya, ranar rabe ƙarya da gaskiya. Jama'ana kun, mun tara ku, ayyuhal mukazzibuna, ya masu karyatawa, min hadhihi al-umma, daga wannan al'umma, wal awwalina, da mutanen farko, min al mukazzibina qablakum, wa tuhasabuna, ay maku hisabi, wa tu'azzabuna, ay maku azaba, jami'an, baki ɗaya. Allah ya ce to shikenan, ina masu kaidi a duniya? Ba kun iya kaidi ba, kun iya kulle kulle. To bayan kana lakum kaidun, idan kuna da wani dabara, fi dafil azabi, a cikin tunkuɗe azaba, an kun ga kanku, fakiduni, ku aikata dabaran naku, ba wani kaidi a nan, magana ya ƙare. Wailun, azaba ya tabbata, yau mai izin, yayin nan, lil mukazzibi, ga masu karyatawa.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
To duk sanda Allah ya ba da tsoro sai kuma kawo sauƙi. Ana ta faɗin yan wuta gashi gashi, Allah ya ce to ku kuma ma tsoron Allah ina kuke? Innal muttaqina, hakika ma tsoron Allah sun tabbata fi zilalin, a cikin inuwa, ta kasufa jarin, wato itaciya mai cikakken ganye, izla shamsu, don ba rana da ake shan inuwa daga zafinta, wa uyunin, da idan ruwa, na bi'atin, mai bubbuga, min alma'i, daga ruwa, wa fawakiya, da kayan marmari, mimma yashtahuna, daga abin da kuke shawa. Fi riga fi ilamun, ya cikin wannan akwai sanarwa bi annal ma'akala wal mashriba fil jannati bi hasabi shahawatihim, abincin aljanna da abin shan aljanna gwargwadon sha'awanka ne. Bi khilafi duniya, sabanin duniya, fa bi hasabi ma yajidun nas, komin sha'awanka da wani kayan marmari a duniya sai kana da kuɗi. To lahira dai da ka ji sha'awan duk abin da kake so za a ce ba maganin kuɗi, kuma za a kawo shi ne. Wato Alkur'ani yana kawo maka irin waɗannan, a ce kayan marmari kaza da kaza da kaza. A'a, siba ne kamar na duniya amma ba irin na duniya ne ba. Don wani abincin duniya in ka ci zai gurɓata maka ciki, in ka sha, in ka haɗa wasu abubuwa kayan marmari a duniya ka gurmatsa wani zai ka kwana zawo. To ba irin na duniya ba ne, ana kawo maka daidai ka san irin wanda ka sani ne amma ba irin shi ba ne. Wai qalu lahu, za a ce masu kulu washrabu, ku ci ku sha, hani an halun ay mutahanni'ina, kuna majuna barka, bima kuntum, samakon abin da kuka kasance, ta'amaluna, kuke aikatawa, min at-ta'ati, na biyayya. Inna kadhalika, mu inji Ubangiji, haka nan kama jazainal muttaqina, kamar yadda muka saka ma tsoron Allah, najzi, muke saka ma almuhsinina, masu kyautatawa. Wailun, azaba ya tabbata yawma irin yaran na lil mukazzibina, ga masu karetawa.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Kulu wa tamatta'u, ku ci. Wannan an gama magana muminai. To Allah yana ba muminai haƙuri a nan duniya. Za ka ga kafiri ya tara abubuwa mai yawa yana ci, ya ci wannan, ya ci wannan, kai ka rasa, ka yi haƙuri, ka ci mara daɗin da Allah ya ce ta ƙyale waɗannan masu cin kuci kuɗin, wata matta'u, ku ji daɗi, khidabul lil kuffari, ga kafirai, fi duniya, a duniya, a cin kwayi kalilan, kankani ne, minan zamani, daga zamani, wa ghayatuhu, matukansa, ila matu, zuwa mutuwa ne. Wa fi hadha, a cikin wannan akwai tahdidun, tsoratarwa, lahum, gare su, innakum haqiqa ku mujrimuna, wato jebabbu ne, ababan jefewa. Wailun, azaba ya tabbata, yau mai idan, ranan nan, lil mukazzibina, ga masu karyatawa, waɗanda wa idza qila lahum urka'u, in an ce ku yi sallah, la yarka'una, ba su yin sallan, su ce mu ne za mu yi sallah. Wailun, azaba ya tabbata, yau mai idan, yanan nan, lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Wa bi ayyi hadisin badahu, da wani hadisi ne bayan Alkur'ani ya kawo muku maganganu masu yawa a cikin wannan sura, ya kawo muku fuskoki wajen guda 10, ya kwadaitar da ku akan ku yi riko da nazari da kafa hujja da jawuwa ga addini da abin mamaki, da kuma cewa idan ba ku imani ba ga inda za ku koma. In dai wannan abun bai sa a ba da gaskiya ba, to wani magana zai sa a ba da gaskiya? Idan Qur'ani bai ba da ma'anan da za a ba da gaskiya ba, ba za su imani da wannan ba. Ba mai hadisin ba da yu'minuna, ay la yumkinu imanuhum bi ghairihi min kutubillah. In dai ba gaskata Alqur'ani ba, imani da waninsa daga littafan Allah ba zai yiwu ba. Ba da takzibihim, bayan karyatawansu, lishtimalihi, don taruwansu, alal ijaz, bisa gajiyarwa, alladhi lam yashtamil ghayru, wanda wannan Alqur'ani bai tara shi ba. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka mala da alheri. A akar makalla, wannan yana tambaya ne
Bismillah, ci gaba.
Wannan yana tambaya ne cewa ya ɗibo ruwa a irin roban na fenti dogo, mai tsarki ne kuma ruwan, sai ya ɗauka sai ya kai masa ya sha. Da ya sha sai ya ɗiba ya zuba a buta. Bayan ya gama sha, ya yi alola zai sallah a zuwa, sai wani malami sai ya zo ce mishi, ai wannan wanga ruwa baya yi, ka je ka sami wani mai kyau ka sake yin alolan. To shi ne ya ce ya gaya mana.
To Shi sannan akwai najasa a bakinsa ne? Idan ba najasa a bakin sannan abin da ya ci mai kyau ne, ya bai bata masa alola ba, amma dai ya kamata ya ɗibo wani ne. Amma cewa babu alola, babu maganan wannan. Idan ko da kazan gida misali, idan ta sa baki a ruwa, abin da ya sa yake zamowa najasa don tana cin najasa. Amma irin kajin nan na Turawa da ake ajewa, da za ta sa baki ba zai kwan walfa wal ma'u man fammin dawabi qadirun, in ji mai Ibnu Ashar, ruwan da ya ɗiga daga bakin dabbobi mai tsarki ne in dai ba an ga najasan a jikinsa ba. In an ga najasa, sai a hukuncin kawai najasa ya saukan masa.
Akar makalla, wannan shi kuma yana cewa yana da mata da 'ya'ya, idan sun zo za ta tafi anguwa sun tambaye shi, in ya ce ba za su ba, shi kenan da ya fita ya je nema abinci shi, sai su tambaye shi, sai su tambaye ta, sai ta bar su tafi.
Wace?
Mahaifiyan shi. To shi ne ya ce ya illan wannan abin, ya abin yake?
To shi dai da ya hana, dole ne su bi umarninsa, don ba zaman mahaifiyarsa suke ba, zamansa suke yi, don ba mahaifiyan ke aurensu ba. Ita kuma mahaifiyar ta yi jahilci, al'amarin aure baya, igiyan aure baya hannunta. Saboda haka in sun fita, sun fita cikin la'ana, za su dawo cikin la'ana. Ita kuma tsohuwa ta daina don da cewa ya yi ɗana ne sai abin da na ce, ba haka ba ne. Haƙƙi ne na Allah, haƙƙin shi ne.
Akar makalla, mene hukuncin matan da take ce ma mijinta ya ba ta takarda, ɗan abin da sai ce ya ba ta takarda?
Don matan da ta tambayi mijinta ya ba ta takarda, la'anar Allah ya tabbata a kanta. Saboda haka in ya bata kuma, yanzu zaka ji ta ce wayo Allah, wayo ni kaina, an karya ta kenan. Saboda haka ba daidai ba ne mace ta nemi shika wajen mijinta. Lallai bata san abin da zai je ya dawo ba, sai ta yi nadama haka. In ta yi haka kuma, Annabi ya ce akwai la'ana kar mace ta tambayi mijinta suke. In ya sake ta kuma, wannan Allah ya kawo ƙarshen sa, ba ita za ta ce sake ni ba. Abinda muka karanta muka dace.
Wannan kuma wata mata da ta kawo Qur'ani guda 15 sadaka, tana neman
Qur'ani 15, Allah ya gafarta ma iyayenta.
Ba kawo mun ba tukuna.
To ai yana hannunka tun da an ji. Wanda makaranta muka dace, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana.
Fatiha da salatul Fati.
إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما هادي إلى صراط الحمد لله رب العالمين.
La la.